Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar Inuwa, kashi na 40. Shi Ramadan yana ɗan ɗaurewa ne kawai don guje ma abin da zuciyarsa ke kwaɗaita masa game da ita, don tausayinta yake ji matuƙa. Amna mai shekaru gab da nasa ma duk da tana da larura ba ta iya ɗaukarsa a koda yaushe, balle kuma ita. Don sau da dama idan ya je gare ta sai ta yi kuka, balle Rauda da yake kallon jaririya. Shi kansa ya san ya yi juriya shekarun da babu Amna, amma ya tabbatar ɓacin rai da tashin hankali ne suka girme wa zuciyar tasa. Yanzu ko da ya samu nutsuwa baya jin zai iya ɗaga mata ƙafa. Tare suka ci abinci, Rauda na ta sinne sinne, shi dai bai kula ta ba, daga ƙarshe ma ya amshi cokalin ya koma bata da kansa. Ina ƙasa ta shige, amma babu damar gardama, don ya haɗe gira sama da ta ƙasa. Ko da suka kammala falon suka sake dawowa, ya kuma ɗaure fuska yadda ba za ta roƙe shi fitar ba. Don koko da ya zauna da ita akan ƙarshen kujera three seaters, sai ya kwanta ya ɗora kansa akan cinyarta. Ya kuma kamo hannayenta duka biyu ya ɗora akan su masa, sannan ya canza musu tasha. Rauda ko babu bakin magana, dan tana cuno baki gaba har laushin suma da take wa kallon mai ƙarfi a da, saboda yanayinta na irin namu. Ya fusge ta ta tura yatsunta a ciki a hankali. Limshe idanu Ramadan ya yi sauke numfashi a hankali, don hakan abu ne da yake matuƙar so a rayuwarsa. A hankali ta ci gaba da wasa da yatsunta a cikin suma cikin shauƙi har ta shagala ta manta da wa take tare. Haka ta ci gaba da yi cikin shagala tana kallon fim, yayin da shi kuma idonsa yake alimshe ya lula duniyar tunani. Kowa bai damu da rashin ganinsa a gidan ba har yamma. Sai Gimbiya Su'ada da ta cika ta yi fam da takaici. Da han Munira ta aiko ta yi mata CID ɗinsu, ta koma ta sanar mata ai bata tunanin yau gaba ɗaya ma Rauda ta ga rana. Gara Ramadan yakan fito ya sallah. Dama kuma shi ya je ya gaishe ta da safe ma. Har abincin rana ta shirya masa da kanta da maganin da Adda Asma ta kawo mata, wai na fidda son Rauda a ransa ne ya tsane ta. Har sai ya mata korar kare a gidan gwamnati. Sai dai abin da bata sani ba, na tsananin jin ra'ayi ne da mallakar zuciyarsa akan Aina'u. Malamin da ya bata ya tabbatar mata Ramadan ya ci wannan maganin. Sai ya manta da wata Gimbiya Su'ada. Ba ma ita kaɗai ba, kaf Taura family ya koma ƙarƙashin ikon ‘yarta Aina'u. Hatta da mulkin ƙasar Naya ma Aina ce za ta koma mai tsara da zartar da yadda za a yi. Sai dai kuma Ramadan ya kwafsa mata, bai je sashen da rana ba. Washe gari ma babu wanda ya gansu. Sai ran da suka cika kwana na uku ne suka je sashen nata shi da Rauda da rana. Sai dai hakan bai sa ta gaza tanadin na dare ba, a cikin gasasshiyar kazar da ta ji kayan haɗi na ban mamaki. Aka aika masa har sashen Anna da kunun madara da ya sha zuma a ciki. Ita kanta Rauda ba su ƙyale ta ba. A bakin Bilkisu suka ji abin da ta fi so. Amma kasancewar guri ya ƙure aka haɗa mata zoɓo mai sauƙi, aka barbaɗe da magani, sanin Ramadan baya shan zoɓo shi kuma. Tun da Lubuna ta nufi sashen Anna da abincin, sai kuma zuciyar Gimbiya Sa'ada ta shiga kunci. Rasa me ke mata daɗi ta yi, tana ta faman kai kawo a ɗakinta. Gaba ɗaya zuciyar tana nuna mata ƙiyayya da abin da take aikata a kan ɗan nata da ta haifa saboda tsanar matarsa. Sai dai ƙiyayya da take ji akan Rauda na ta ƙoƙarin danne gaskiya da ke son bayyana kanta ga kuskuren da idonta ya rufe ta kasa fahimta. Sam Anna bata kawo komai a ranta ba. Ta haɗa kayan wajen Gimbiya Su'ada a cikin abincin daren su Ramadan. Ta yaya ma za ta yi tunanin za a yi amfani da uwa wajen cutar da ɗanta? Ita bata ma taɓa kawo ranta wani a cikin surukan nata na bin malamai ba, ko da akan fani. Ta ma shaide su akan hakan 100%, dan bata taɓa gani ba gaskiya. Kuma ita mutum ce da bata yanke hukunci akan abin da bata gani ba sam. Rauda yarinya ce mai tsafta. Haka kawai ta ji gabanta na faɗuwa lokacin da suka yi zaman cin abincin. Allah ta shiga ambato a zuciyarta yayin da Ramadan gashin kaza ya ruɗe shi. Ya ɗan ɗiba da cokali mai yatsu ya kai bakinsa yana ambaton mm. Kallonsa ta yi kawai ba tare da ta ce komai ba. Sai da zai kai loma ta biyu ne Allah ya bashi ikon yin bismillah. Karamar ajiyar zuciya ta sauke. Ko da ya ce su cika zan ce mishi ta yi ta ƙoshi. Dan ita kam idan ta ce za ta yi irin cin namansa ai matsala za a samu. Ba wani da yawa ya ci ba ya tashi akan zai je wajen mitin. Idan an tashi zai zo ya ci. Amma ita ta tabbatar ta ci abinci, in ba haka ba ko in ya da ya ɗura mata. Gimbiya Su'ada ce ƙarshen shigowa. Ramadan ya gaida ta cike da kunyar tun safe bai koma sashen ta ba. Ko da yake Annama da suke tare sai ya fito sallah take ganin sa. Ya ɗan yi mamakin yadda ta amsa masa a sake, ta kuma gaida su Anna ita ma. Kowa zaune yake a kujera har siya fendo. Shi ne kaɗai yake zaune a ƙasar lallausan kafet ɗin falon domin girmamawa ga iyayensa. Ba Ramadan kaɗai ba, hatta su fa sakewar Gimbiya Su'ada ya ba su mamaki. Duk da suna danganta hakan da abin da ta kawo take ganin za ta ci nasara. Su dai babu ruwansu. Idan Ramadan ya amince ya karɓa za su taya shi so. Idan baya so kan ba za su masa dole ba, tunda ya musu biyayya akan Rauda, kar su cika shiga haƙƙinsa. Bayan an buɗe taro da addu'a Bafi ya ba mu Gimbiya Su'ada damar faɗin abin da ta zo musu da shi kafin yau. Tunda ta fara bayani Ramadan ya ɗago a rikice yana duban mahaifiyar tasa.
Fara a fuskarsa kuwa tuni ta ɓace, sai dai bai ce komai ba har ta kammala. Bafi ya jinjina kansa da mai da hankalinsa ga Ramadan da ya mai da kansa ƙasa. Ramadan, ka ji abin da mahaifiyarka ta ce, tana buƙatar ka auri 'yar 'yar uwarta domin likita ya sanar mata matarka ba za ta sake haihuwa ba saboda ciki da ta zubar a kwanaki. Ramadan da ke ta jera kalmomin inna lillahi a zuciyarsa ya nisa da kyar. Abin da ma bata sani ba, ya daɗe da kammala bincikensa akan yadda Rauda ta sha magani. Sai dai takamaiman wanda ya ba su Munira maganin suka zuba mata ne dama yake nema ruwa a jallo. Sai gashi cikin sauƙi ta tabbatar masa da ita ce, domin idan ba ita ba ce, ta ya ta san mahaifar Rauda za ta lalace har ta gagara haihuwa? Ramadan, ina da ke gefensa ta kira sunansa. Numfashi ya furzar da ɗago idanunsa da suka kaɗa ya kalle ta, sai kuma ya mai da kansa ƙasa yana ƙoƙarin danne ɓacin ransa. Ki yi haƙuri ma, ba zan bijirewa umarninki ba ne don biki isa ba. Sai dai zan yi hakan ne tare da tabbatar miki wannan baƙar inuwar da kike hange min, gwara rana da kike gudan min da ita. Ban Musa miki wasu daga cikin dangin Aminatu na da tabo na ƙaddarar rayuwa ba, amma ina son ki sani wallahi Aminatu yarinya ce kamila mai addini. Sannan ta kawo min mutuncinta har gida. Idan zan faɗa miki wace ce wadda kike min kallon mutuniyar kirkin a yanzu, za ki sha mamakin hakan. Ma laifin wani baya shafar wani ko a wajen Ubangiji. Sannan Allah na fidda rayayye a cikin matacce, yana kuma fidda matacce a cikin rayayye. Haihuwa kuwa ta Allah ce, amma insha Allahu a koda yaushe za ki iya ganin zuri'ata ba sai na auri wata ba. Dukkanin wata fara'a da ke fuskar Gimbiya Su'ada take ta ɓace ɓat. Ba ka ganin komai sai ɗimbin ɓacin rai da azabar masifa. Ga sufa kuwa gaba ɗaya murmushi ne a kwance akan fuskokinsu. Ba na bijirewa Gimbiya Su'ada da Ramadan ya ba ne, na yabo da tabbatar da ingancin Rauda da suka ji daga bakinsa ne. Wanda sanin kansu ne, Ramadan baya iya ɓoye abu. Idan har bai masa ba to zai faɗa. Haka ma idan ya yi masa zai yaba, ko da da murmushi ne. Ko ba komai hankalinsu ya sake kwanciya da yarinyar da suka jima suna kyautatawa zato. Babu wanda ya sake cewa komai har ita. Sai in nace ta musu nasiha da gaba ɗaya take nufin da Gimbiya Su'ada take, amma sai ta haɗa kowa da kowa a ciki. Daga haka taron ya tashi babu wani armashi. Don ko bikin yaran gidan da suka so tattaunawa a yau ɗin, shi ma bai yiwu ba, dole aka bar shi sai wani lokacin, dan ana jiran sauran gidajen angunan su kawo kuɗi ne. ‘Yan mata kusan shida za a aure a gidan nasu Ramadan, ciki har da Lubuna da Bilkisu, sai Sumayya, Rufaida, Aisha da Ummita. Dukansu sun yi karatu, wasunsu ma na aiki. Ummita ce kawai take kan karatunta. Ita ma dan manemin nata ya takura ne yasa za a haɗa da ita, amma sa'a Munira ce. Ko da yake ita kanta Muniran ai ta isa auren. Kawai dai dan akwai yayyinta ne. Babu wata walwala Ramadan ya koma wajen Rauda, dan ya san ma'anar shirin mahaifiyarsa. Tuni ita har ta yi shirin bacci. Tana zaune akan gado tana assignment ɗin makaranta da aka ba su na cikin hutu. Sai dai sanye take da hijab akan kayan baccin nata. A kallo guda ta fahimci ransa a ɓace yake. Cikin dauriya ta masa sannu. Bai amsa ba, sai dai ya kwanta akan gadon tare da ɗora kansa akan cinyarta bayan ya ture takardun gabanta gefe. Ke dole wai kin zama 'yar boko ko? Dan murmushi ta yi kawai, da yanda ya magana kamar mai son huce haushinsa akan bokon nata ne. Cikin son kauda masa damuwarsa ta ce haka tana min da abbanmu. Idan muka yi masa laifi ko ya tashi bai da ko sisi, sai ya hana kowa zuwa makarantar boko ranar. Ya dinga faɗin an ma fasa bokon, daga yau ba za ku sake zuwa ba. Banda shegantaka irin na Bature, ya bi ya katanta ne duniya ya hana kowa zaman lafiya? Komai ba za ka same shi ba yanda kake muradi? Sai ka yi wani shegen abu wai shi ABCD? Ka ni fa shi yasa ma ana kai ni ina tserowa daga makarantar, da kyar na samu na haɗa sakandare ma. A bazata dariya ta ƙwace masa, har haƙwaransa na bayyana baki ɗaya, sai dai ya kai hannunsa yana karewa. Allah na lura abban nan ɗan daro ne. Ganin yadda ya karɓi zancen ya saka Rauda da ke nata dariya ita ma ta ce tabɗin, dan ma baka san shi ba ne. Wallahi duk ran da daren Abba ya tashi a gidan nan, ranar kowa sai ya ji a jikinsa. Ko ruwa ka cika kofi zaka sha sai ya ce wai ka ƙara masa talauci, kana baƙin ciki ya zama mai kuɗi. Yanzu kam sosai yake dariya. Rauda da farin ciki ya cika ta ita ma ta tura yatsunta a cikin gashinsa, tana masa susa. Nan ta shiga bashi labarin Malam Dauda, sai dai na hankali wanda ta san mutuncinsa ba zai zube a gare shi ba. Cikin amincin Allah sai gashi ƙaunar mahaifin nata ya sauka masa a rai, har yana jin sassaucin takaicin halayyarsa tana da bincike ya zo da ita. Ya kamata dai mu je mu gaishe da Abba hutawa gaskiya. Jack Rauda ta dakata da susa da take masa a cikin gashi. Ta tsirawa kyakkyawar fuskarsa idanu, yayin da shi kuma ya limshe nasa idanun, hannayensa duka biyu suna haɗe a ƙirjinsa yana kwance da gingine. Yanda ya nutsu zai baka tabbacin susa da take masa cikin gashi na masa daɗi. Ya buɗe limsashin idanun nasa da suka canza launi a hankali ya zuba mata. Gira ya ɗan ɗaga mata yana sassanyen murmushi. Yare na jikin shiru ustaza. Hawayen da suka ɗan ciko mata idanu ta haɗiye. Cikin ƙarƙaro murmushi ita ma ta ce na gode da karamcinka.
Come on jare, an gaya miki abban naki ne ke kaɗai? Ban san iya yi. Ya magana yana dungure mata hanci da ƙoƙarin miƙewa zaune. Toilet ya shiga, ita kuma ta sauke ajiyar zuciya da hawaye lokaci guda. Wani abu mai muhimmanci na sauka a ranta. Ko da ya fito daga wanka ya ce ta kawo masa sauran namansa. Dan ɓacin ran da ya shigo da shi ta riga da ta gusar da shi. Kawo masa ta yi hadda kunun, ya koci abinsa ya ƙat, sannan ya koma bayi ya yi brush. Ko da ya da assignment ɗin ta nuna masa inda bata gane ba. Ustaza, ki bar batun assignment ɗin nan. Ni ma fa ina da na assignment ɗin mai kawo lada ma. Please ya Ramadan, da fa an koma hutu idan Allah ya kai mu za mu yi submitting. Gadon ya hawo yana ɗaura igiyar rigar baccinsa, ya zare mata hijab ɗin jikinta, sannan ya ɗauki takardar da ta rubuta question ɗin da amsar da ta rubuta daban na wanda ta gane. Yarinyar nan kanki fa yana ja, ya faɗa cikin ɗage mata gira. Murmushi kawai ta mai da kanta ƙasa. Shi ma hankalinsa ya sake maida ga takardun yana faɗin, ai gyaran ma kaɗan ne. Bayani ya shiga mata dalla-dalla har ma akan abin da bata tambaye shi ba, dan shi ma ya yi kwas ɗin lokacin yana jami'a. Sosai ta ji daɗin bayaninsa har tana sake zaƙulo masa wasu tambayoyin. Sai dai ta ƙi sakewa da jikinta, sai faman kakkarewa take da hannu kamar mai jin sanyi. Tsabi ya lura da ita, amma ya kamar bai gani ba. Za ta sake jawo masa wata tambaya ya turo kayan karatun nata ƙasa, sannan ya jawo ta jikinsa yana faɗin ke, ni fa na gaji da aikin bautar bature, zo ki ji wata magana. Gabanta ne ya shiga faɗuwa, sai dai ko sauraron ta bi ba, ya ja musu bargo ya matse ta a cikinsa, yana shinshina wuyanta da kai mata kiss. Yau ɗin ma dai kukan ta sha sosai fiye da na ranan ma. A ganin ta yau ɗin ma babu bambanci da shekaran jiya. Shi dai aikinsa lallashi da jinjina ragwantakarta. Duk da dai ya san shi ɗin ma ba na wasa ba ne. Bayan sallah asuba ko da ya nuna mata sake ziyartar ta kuka ta saka mishi, iya gaskiyarta tana roƙon shi idan ya sake mutuwa za ta yi ita dai. Ta ba shi tausayi kuma ta ba shi dariya, amma sai ya gimtse ya nuna mata bai fa san zancen ba, ai a hakan ne za ta saba. Kuka sosai ta dinga yi tana yarfe hannaye kamar wata ƙaramar yarinya. Allah ya taimake ta bafi ya kiransa akan za su yi magana, dan dama shirin ofis zai yi daga Taura House ya nufi can. Ita kuma sai ƙarfe 1 za ta wuce gaida su Asabe daga can ta zarce gida. Ba dan ya so ba dole ya miƙe zira doguwar jallabiya. Ya fita ba tare da ya kalli inda Raudan take makura a cikin labule ba, tana ta sharɓa hawaye. Ganin ya fice ta faɗa toilet. Wanka ta da ƙara gyara jikinta, dan ita dai har ga Allah zafi take ji sosai. Yau dai an yi jarumta an shiga ruwan zafi, tana ta raki ita kaɗai. Ko da ta fito har ta shirya ta gyara ɗakin bai dawo ba, da haka ta saka hijabinta ta fita gaida jama'ar gidan. Kamar koyaushe, bata wani samu tarbar arziki a gurin Gimbiya Su'ada ba. Sai ma zage ta tas da Sulbuna da Aina suka yi, wai kwana 3 bata zo ta gaishe da maɗin ba. Ba ta da abin cewa don ta san ita mai laifi ce. Yau ma da taimakon Bilkisu ta baro sashen bayan ta zage Aina da Lubuna duk da kuwa sun girme ta. Masifa ta yi wa Rauda akan lokaci ya da za ta fara ƙarfafa ranta, ta bar zama Sulbuna suna taka ta yanda suke so, ko da a gaban ma ne. Ma uwa ce, amma su ai ƙanne ne a gare ta, ko da sun girme ta, tunda ƙannen mijinta ne. Murmushi kawai Rauda ta yi, amma bata ce komai ba. In koma ta yi ɓangaren su, duk da Anna ta ce Ramadan ya baro wajen Bafi. Suna nan a falo suna taya Anna shirya tebul. Ramadan ya fito cikin shirin ofis. Ɗanyar shadda ce golden yellow a jikinsa da ke ta maiƙo har da babbar riga. Sai dai bata cika girma ba, daidai irin ta matasan zamani da suke yayi. Sai baƙin takalmi cukka boot da hula tangaran da ke ta ɗaukar idanun mai kallo. Ko kunya babu ya miƙa Rauda da ke ƙoƙarin gyara mayafinta agogonsa Zenith, wai ta saka masa. Sai wani faman ɗaure fuska yake. Sai da ta ɗan dubi sashen da su Bilkisu da Anna suke, daga sun ɗauke idanunsu kamar ba su san me ke faruwa ba, sannan ta amshi agogon ta ɗaura masa kunya kamar ta nutse. Ko na gode babu ya raɓa ta ya wuce zuwa dining, da ɗan bishi da kallo ran ta fes, dan gara wannan fushin da azabar da ta san za ta sake ɗanɗana a hannunsa. Anna ce ta saka ta dole ta haɗa masa abinci, sannan su ma suka zauna har Bilkisu wadda ta karya a nan ɓangaren. Yaya kamar baka jin daɗi, cewar Bilkisu cike da kulawa. Anna da tun ɗazu hankalinta na kansa ita ma kallonsa ta yi. Ya ɗan yamutsa fuska da sake tsuke ta, sai dai bai ce komai ba. Anna ce ta sake maimaita masa tambayar Bilkisun. Cikin ɗan haushi-haushi ya ce kawai bana son fitar ne. Yar dariya Anna da Bilkisu suka yi da lallashinsa. Rauda kam da ta san ainihin fushin nasa murmushi kawai ta ƙi yarda kuma su haɗa ido. Shi ya fara miƙewa. Har ya gama sallama da Anna zai wuce ya faki idon ta ya sakar wa Rauda rankwashi a kai. Ba shiri ta saki ‘yar ƙaramar ƙara. Gaba ya abinsa koyaye babu. Anna da komai ya faru akan idonta ta ce mugunta dai babu kyau wallahi. Me ta maka? Ƙin tankawa ya sai ya ɗaga ma Anna yatsunsa biyu alamar bai. Ita dai Bilkisu dariya kawai take, ranta fal nishaɗi har ƙasa ta cimma ruwa. Ba ta san tuni ta cin ba, ita ce dai ba ta da labari. Bayan mintuna kaɗan suka jiyo jiniyar tafiyar motocinsa.
Hakan ya ba wa Rauda damar bararrajewa suka ɗaura hira ita da Bilkisu da Anne. Kusan ƙarfe 10 baƙuwar Anna ta iso. Sosai kunya ta lulluɓe Rauda lokacin da Hajiya take bayanin kayan da Anna ta sa aka kawo mata, nagartattu haɗin Sakkwatawa birnin Shehu tun daga ƙasar Najeriya. Hajiya bata wuce ba sai kusan 12. A lokacin ne Rauda ta miƙe ta je ta yi shiri, don lokacin tafiyarsu ya gabato. Umarnin Annan ta bi na zuwa yi wa su Gimbiya Su'ada sallama. Bayan ta kammala da kowane ɓangaren har siya Findo, ta nufi ɓangaren surukar tata a ƙarshe. Ita kaɗai ta samu a falon hakince cikin kwalliya sai zuba ƙamshi take. Duk da ta san bata ƙaunarta, ta daɗe da bata lambar girma da yabo na iya tsara kwalliya da ado. Dan sosai jikin Gimbiya Sa'ada ke ɗaukar wanka. Kyakkyawa ce ita ma, ga ta fara tas masha Allah. Matsalar ta kawai bata da fara'a kamar wata sojiya. Kamar koyaushe da ta gaishe ta bata amsa ba, ta watsar da ita a durƙushe tsawon mintuna. Ita korau da ganin kar ta makara ta mata sallama za ta miƙe, amma sai ta dakatar da ita. Cike da gadara da tsana da ta kasa haɗiyewa ta ce da ita, "Kin dage dai sai kin zauna da Ramadan ko? Duk da na nuna miki hanyar salama kin rantsa idonki. To shi kenan. Sai ki shirya shigowa aina ku goga kishi, mai sa'a ta haye." Wani irin dumkuna Rauda ya ɗauka. Da ɗan ɗago idanu ta dubi Gimbiya Sa'ada, sai dai wulaƙantaccen kallon da ta maka mata yasa ta maida idanunta ƙasa a dole. Wani irin abu take ji yana sukar zuciyarta mai zafi da bata san ma'anarsa ba. Kishi? Kai, ina ba kishi ba ne, domin babu so me ya kawo kishi. Wataƙila tsoro ne kawai. To amma abin da take ji baya kama da tsoro sai jin ɗaci. Dan har wata hajijiya take ji kamar tana yawo da kanta a sararin samaniya. Sai dai ta danne, a nutsa ta yi wa ma godiya da sallama sannan ta miƙe ta fita duk da bata amsa mata ba. Gaba ɗaya Rauda bata fahimtar komai a gidan Hajiyar birni. Babu abin da ke mata kai kawo a rai da zuciya sai furucin ma na auren Aina da mijinta da za a yi. Tabbas ko ta ƙi ko ta so ta yarda ta fara son shugaban ƙasa Ramadan. Irin sannan kuma mai kama zuciya da baya saki cikin sauƙi. Duk da ita har yanzu bata da tabbacin shi ɗin yana son nata. Dan tana dauriya sai da hawaye suka soma ziraro mata. Sauƙinta ma da ba a gaban Asabe ba ne. Da haka ta ƙagara ta koma gidanta saboda ba ta son ta tayar musu da hankali. Gefe kuma tana kwaɗayin yin magana da Momi ko ta ji sanyi a cikin ranta. Ba su bar gidan ba sai bayan sallar la'asar. Direba ɗinta ta samu yana jiranta. Da haka ta yi sallama da su Basma da suka yi mata rakiya ta wuce. Kafin su ƙarasa gidan gwamnati ta sha kuka sosai a mota. Suna zuwa ta danne ranta ta amshi tarbar da Mama Ladi da Mama Tambaya suka yi mata, har ma da sauran ma'aikatan sashen nata da suka riski dawowar tata. Dole ya da aka shirya musu ta abinci ita da Ramadan bata ji ta burge ta ba. Gashi bai ma shigo gidan ba har kusan 9 na dare. Tana falo tsaye tana haɗa wa kanta shayi ko shi ta samu ta sha ta kwanta, sai gashi. Tafiya yake a kasalance, babbar rigarsa sakale a hannunsa, yana ta ƙoƙarin kwance agogon hannunsa tun kafin ya ƙarasa hawowa. Sai da ta ɗan rintsa idanunta ta karanto addu'a da fatan Allah ya bata ikon shanye halin da take ciki kafin ta jiyo gare shi. Sanda zuwa ta yi masa da nafasa kai tsaye domin amsar kayan hannun nasa. Babu musu ya miƙa mata komai, sai dai bai amsa sannin da ta yi masa ba, sai ma harara da ya sakar mata. Duk da a ƙasa ransa yaba kyawun da rigar jikinta ta yi mata yake. Riga ce mai santsi, sai dai san babu nauyi tattare da ita, kalar bulu. Sai dai an mata kwalliya da baƙi kaɗan-kaɗan, sai ta saka hula bulu a kanta, yayin da ƙamshin humra mai sanyin daɗi ke tashi a jikinta sama-sama. Cikin sauƙi ajiyar zuciya ya bi bayan ta ɗakinsa da ta nufa. Kusan a tare suka shigo, ta ajiye kayan inda ya dace, sannan ta nufi firij don bashi ruwa, yayin da shi kuma ya hau zame kayan jikinsa da suka dame shi sosai. Kanta a ƙasa ta tsiyaya masa ruwan ta miƙa masa lokacin da yake zaune a bakin gado yana kunce takalmin ƙafarsa. Bai ɗago ba har sai da ya gama cirewa. Ƙafarsa da ke cikin baƙar safa ta bayyana. Ruwan ya amsa, nan ma ya ɗan harare ta. Ita dai sai ta yi guntun murmushi da ƙoƙarin danne zafin da take ji a ranta. "Ka yi haƙuri don Allah," ta faɗa cikin sanyin murya lokacin da yake miƙo mata kofin ruwan da ya shanye. Miƙewa ya kamar ba zai tanka ba, sai da ya nufa hanyar toilet ya bata amsa a kausashe, "Da kika mun me?" Ita dai babu bakin cewa komai, da zai tausaya mata ma da ya barta da abin da take ji a ranta. To fa, lallai Gimbiya Su'ada nan da gaske take. Tarƙa shi. To koya za a ƙarƙe? Shin abin da Ramadan ɗin ya ci zai yi tasiri? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.